أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 1 ga watan Rabi'u Thani. Muna 2 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 9, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan mimbari mai albarka na masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Nigeria. Mimbarin babban malamin tauhidi marigayi Fadilatu Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz rahimahullah. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama, Allah ya masa gafara. Ubangiji ya sa aljanna ta zama makomarsa da mu baki ɗaya. Kuma dukkan sauran ‘yan uwanmu musulmi a ko'ina suke a duniya, waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Sannan kafin shiga karatu, muna mika ta'aziyyarmu ga dukkan musulmin duniya sakamakon rasuwan babban jigo, babban jagora a fage na ilimi, babban mai fatawa na ƙasar Saudiya, wato shine Abdulaziz Alu Sheikh. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa gafara. Allah ya sa aljannar Firdausi ta zama ita ce makomarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma maye gurbinsa da wadda ya fi shi, wadda musulunci da musulmai za su ci gaba da amfana da shi, kamar yadda aka amfana, aka ta amfana da wannan babban shekhin malami ta fagen ilimi, ilmantarwa, ba da fatawa, nusantarwa, faɗakarwa, haskawa kan abin da ya shafi addinin Islam. Allah Maɗaukakin Sarki ya masa gafara kuma ya sa aljannar Firdausi makomarsa, Allah kuma ya albarkaci dukkan abin da ya bari.
Allah kuma ya ba mu haƙurin jure rasa shi da muka yi. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya amfana da dukkan jama'ar musulmi da ilmumukan da ya yaɗa. Allah ya sa mu ma mu yi koyi da shi, mu yi tafiya akan irin wannan tafiya tasa har rayuwa ta kawo ƙarshe. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka da muke karantawa a daidai wannan lokaci, shine al-mulakhas fi sharhi kitab at-tauhid, sharhi wanda babban malami, malamin tauhidi, malamin sunna, ma'ali Sheikh al-Doktor Fauzan ko Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan yayi wa wannan mashhurin littafi na tauhidi na aƙida na babban malamin tauhidi, malamin aƙida, الشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله, mai suna Kitabut Tauhid. Wannan al-mulakhas din kun san sharhin sa ne kamar yadda muka sani. Insha Allah karatu zai ci gaba a wannan littafi kamar yadda muka saba. Babu abin da ya rage a wannan littafi sai babi ɗaya, shine babin ƙarshe da za mu shiga yau. Daga wannan babi kuma insha Allah idan muka kai ƙarshen sa, to sai sabon littafi. Kamar yadda na yi bayani kan littafan da za mu sa bayan kammala wannan littafi, muka ce akwai Sharhus Sunna na Aliyul Barbahari rahimahullah. Akwai kuma littafi na shi a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah mai suna menene? Masailul Jahiliya, mas'alolin jahiliya wajen guda 120, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saɓa wa mutanen jahiliya a kansu. Wa'annan littafai guda biyu su za mu tattala don karatun gaba idan Allah ya so. Yau muka ce za mu shiga wato sabon babi, wanda kuma shine babi na ƙarshe a wannan littafi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci cikin wannan karatu, ya azurta mu da karantawa daidai da fassarawa daidai da yin bayani daidai. Allah kuma ya sa abin da za mu karanta ɗin ya zama sila, jagora, sanadi gare mu zuwa ga samun aljannar Firdausi gobe kiyama. Za mu tashi a babu ƙaulillahi ta'ala: wa ma ƙadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun biyamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wannan aya tana Suratul Zumar, aya ta 67. Wannan aya ta biyo bayan wasu ayoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama kafirai suka nemi ya bauta wa wani Allah, suka nemi cewa ya bauta wa wani Allah, ya bauta wa gumakansu sakamakon kafircinsu da mushrikancinsu da kuma rashin sanin matsayin Allah da kuma rashin ƙaddara Allah. Wanda inda suna ƙaddara Allah, sun san Allah, suna girmama Allah girmama wanda ya cancanta, ba za su taɓa cewa a bauta wani tare da shi ba.
Dan duk wanda ka ji na cewa a bauta wa wani tare da Allah, to mahaukaci ne. Akwai haukan jahilci, akwai haukan son zuciya, akwai haukan mushrikanci da rashin sanin girman Allah da matsayin Allah. Amma duk wanda ya san girman Allah da matsayin Allah ba zai ce a bauta wa wani tare da Allah ba. Shine ma har annabi yake cewa afa ghayrallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Yanzu ya ku jahilai da ƙiƙai, wani Allah kuke umarta na in bautawa? Eh? In bautawa wani Allah, in bar Allah da shi ya cancanci a bauta masa? Shine ubangijin dukkan komai, shine mahaliccin dukkan komai, shine yake sarrafa dukkan komai, wanda shi kadai ya cancanta a bauta masa. Ba wani wanda yake da quality na a bauta masa sai shi. Babu wani wanda yake da wata cancanta ta a bauta masa sai shi. Amma kuke cewa in bauta wa wani tare da shi, ya ku jahilai. Kun ji abin da ba ya faɗa? Ayyuhal jahilun, ya ku jahilai. Ga in ba jahili da ƙiƙi ba, ba wanda zai ce a bauta wa wani tare da Allah. Amma wanda yake jahili da bugagge, ruɗaɗɗe, haukatacce, gigitacce, mara kan gado, mara tsari, mara fasali, shi ya ce a bauta wa wani Allah ba damuwarsa ba ne. Babu abin da jahilci baya jawowa. Babu abin da jahilci baya jawowa. Duk sa'ilin da aka ce akwai wannan sasari na jahilci tare da mutum, to kar ka ji mamakin abin da zai yi ko meye. Daga wannan jahilcin nasu shi ya jawo musu cewa su ce a bauta wa wani Allah tare da Allah. Ko kuma sun yi ne da gangan da son zuciyarsu. Duk wanda yake da ilimi amma kuma sai ya ƙi yayi aiki da ilimin, to shi ma jahili ne. Ina fata muna fahimta. Shi ma jahili ne. To sai Allah yake cewa balillaha fa'bud. Allah shi kaɗai ka kaɗe tashi da bauta. Ba ce bal fa'budillaha ba, da aka ce balillaha fa'bud. Allah shi kaɗai ka kaɗe tashi da bauta. Shi yasa aka fara gabatar da Allah ɗin a matsayin shine maf'ulun bihi. Shi aka fara gabatar da shi. Gabatar da shi maf'ulun bihi kuma yufidul hasra, yufidul hasra, yana fa'idantar da iyakanci abun ga wannan ɗin. Kamar da aka ce iyaka na'budu. Kaga akwai bambanci tsakanin iyaka na'budu da na'budu iyaka. Na idan aka ce na'budu iyaka, za mu bauta maka amma ba kai kaɗai ba. An gane malam? Amma ka ce iyaka, kai ka fara da iyaka ɗin, iyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa. Kun gane bambanci? An gane bambancin malam? Kamar ka ce alaika tawakkaltu, alaika tawakkalna. Kaga sai aka fara da alaika ɗin, ba ce kawai tawakkalna alaika ba, aka ce alaika tawakkalna. Kamar yadda nan ma aka ce me balillaha fa'bud, balillaha fa'bud, ka bauta wa Allah shi kaɗai, kar ka roki kowa sai shi, kar ka yi sujada wa kowa sai shi. In damuwa ta same ka, kar ka roki kowa sai shi.
Sa'annan kar ka durƙusa a ƙasa ka faɗi wa kowa sai shi kaɗai. Kada ka kai goshinka ƙasa sai wa shi kaɗai, kar ka yi yanka sai wa shi kaɗai, kar ka nemi tsari da wani abu sai da shi kaɗai, kar ka nemi agaji da wani sai da shi kaɗai. An gane? Balillaha fa'bud, ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka kaɗai ta shi da bauta. Wa kum minash shakiri, ka zamanto daga cikin masu godiya. Allah ce walaqad uhiya ilayka, walaqad uhiya ilayka, hakika ai wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablika, da ma waɗanda suke gabaninka, cewa la in ashrakta, da ka kuskura kawa Allah shirka, la yahbatanna amaluka, da aiki gaba ɗaya zai rushe, wala takunanna min al-khasirin, kuma da zaka zamanto daga cikin masu me? Masu khasara. Ka bauta wa Allah shi kaɗai. Wannan an faɗa ne don tsoratarwa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Bahaushe yake cewa tauna tsakuwa dan aya. Ai manzon Allah masumi ne, annabawan Allah masumai ne, ba za su taɓa wa Allah shirka ba. Sai dai a faɗawa annaba haka dan ku ji ku ce kai har annabi ma aka faɗa masa haka, to mu fa in har an faɗa wa annabi haka, to ashe mu kam mu ne muka fi dacewa ma da haka. Ba annabi ake nufi ba, ana nufin su waye? Al'umma. Sai shi ba zai wa Allah shirka ba. Ana yi ne dan a gwada mana girma da illa da matsayi irin na shirka. Allah ce Allah shi kaɗai ka kaɗai ta shi da bauta, ka zamanto daga cikin masu godiya. Sai Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Allah ya ce kai waɗannan kafirai da suke cewa wai ka bautawa wani Allah tare da Allah, ba su girmama Allah girmama wanda Allah ya cancanta ba. Shine ma'anar wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Bahaushe kuma da ke shi ɗan menene? Ɗan karambani ne, da wata musiba ta same shi, ma qadarullaha haqqa qadrihi. A'a, wai in wani abu ya faru, ko aka ce wane gidansa ta kama da gobara, ko wane kasuwarsa ta durkushe, ko wane ya shiga halin damuwa, ko wane ya shiga halin matsala, ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Yana nufin wannan shine kaddara. Kaga duk wannan illan jahilci, illan jahilci. Ba ayan ba tana magana akan kaddara ba ne, tana magana akan rashin kaddara Allah da kafirai suka yi, har da suke cewa wai a bautawa wani makhluki tare da shi. Sai Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su girmama Allah hakikanin girmama wanda ya cancanta ba. Gashi kuwa wal ardu jami'an qabidatuhu yawmal qiyamati. Allah ya ce alhali kuma ƙasa baki ɗayanta damƙarsa ce ranar tashin alkiyama. Dama wannan babin babi ne da ke bayanin abin da ya zo na hadisai da kuma wato bayanai na magabata akan fassarar wannan aya. Abinda malam ya kulle babin akai kenan. A maka bayanin fassara da wato hadisai suka yi wa ma'anan wannan aya, da magabata suka yi wa wannan aya, mai ma'ananta. Abin da ke cikin wannan babi kenan. To shine Allah yake cewa ai kafirai ba su girmama Allah hakikanin girmamawan da ya kamata su bashi ba, ba su bashi girman da ya cancanta ba. Wal ardu jami'an qabidatuhu yawmal qiyamati. Allah ya ce alhali ƙasa gaba ɗayanta damƙarsa ne ranar tashin alkiyama. Idan aka ce damƙa, kun sa abu ne da ake da hannu, ko shine damƙan abu da hannu. To Allah zai damƙe shi da hannunsa, amma ba za mu kamanta hannun Allah ba. Ba za mu kamanta hannun Allah ba. Mun yarda Allah yana da hannu.
Amma yaya hannun Allah yake, Allah shi ya sani. Ko ba haka ba ne? In ka ce dole sai ka san ya hannun Allah yake, to wa ya kai ka zuwa ga wannan? Shi Allah inda yana son ka san yadda hannunsa yake, da ya gaya maka yadda hannun nasa take. To tunda ko bai gaya maka, kai ne sarkin shishigi, kai ne sarkin kirinki, kake so ka yi bincike, to ya hannun Allah yake, na ruwanka? Ko kuma a kai ga munzulin kana ƙaryatawa ka ce Allah ba shi da hannu, gashi Allah kuma shi ya tabbatar wa kansa cewa yana da hannu. Abin da ya rage gare ka a matsayinka na mai aƙida ta sunna, mai aƙida ta tauhidi, a matsayinka na musulmi, in an ce Allah yana da hannu, ka yarda. Ya hannu Allah yake? Ban sani ba. Sannan da an ce Allah yana da hannu, ba shi ne zai sa kuma hannun Allah ya zama irin nawa ba, ko ya zama irin naka ba. A cikin ma ababen da Allah ya halitta kawai za mu iya ba da misali. Mun sha ba da misali. Saniya tana da hannu? Tana da hannu? Jaki na da hannu? Ɗan adam yana da hannu? Yanzu da hannun saniya da hannun ɗan adam iri ɗaya ne? Da hannun rakumi da hannun ɗan adam iri ɗaya ne? Kafafun rakumi na gaban nan kafa hannu ne. Isa za ga wani lokaci saniya ce za ka iya ta kaka ta tsaya kan kafanta na baya, ta ɗaga hannun haka sama, tana tsayawa wani lokaci. To sai ka ce yanzu wannan kafan sani da kafan ɗan adam iri ɗaya ne, amma sunansu fa abu ɗaya ne. Mun sha ba da irin waɗannan misalan, amma kun san sun ƴan bidi'a masu shirka ba sa ganewa. Har mun ba da misali ma da mota. Idan muka ce mota, kaga ai mota suna ce gama garin suna, amma motocin hawa hawa ne. Wata mota zaka samu ta miliyan 1 ne da wani abu, wata zaka samu ta miliyan 2 ne da wani abu, wata zaka samu ta miliyan 10, wata zaka samu ta miliyan 20, wata zaka samu ta miliyan 100 da wani abu, wata ma ta biliyon ne, wata ma ta iya samu ta tiriliyon ma, wata na wasan yara, ka gani? Amma duk sunan su me? Mota. Sun haɗu a suna amma sun bambanta a me? A sifa. Wa kazalika kafa. Idan aka ce kafa, kafan mutum kafa ne, kafan giwa kafa ne, kafan saniya kafa ne, kafan jaki kafa ne, kafan doki kafa ne, kafan sauro kafa ne, kafan kuda kafa ne, kafan wannan mai yawan kafafu ɗin nan, mai sunansu ne? Kujera ma kafa take da shi, ga wannan kujerar ma tana da kafa ko? To haka an daidaita a suna kafa kafa kafa, amma sifar kafan iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. To idan aka ce Allah na da kafa, ka daina ma sifanta kafar Allah da kafar abin halitta. In an ce Allah na da hannu, ka daina kamanta hannun Allah da na abin halitta. In aka ce Allah na da ido, ka daina kamanta idon Allah da idon abin halitta. Laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu kwatankwacin Allah. Wa huwa samiul basir, babu wani abin da ake kamanta Allah da shi. Amma duk wannan ɗan bidi'o'i ba su gane ba. Akwai wasu ‘yan bidiyoyin sun ƙaryata, su wayo suna ganin a sifanta Allah da hannu kuskure ne, sai kuma suka kore hannun gaba sai suka ɓata. A sifanta Allah da ƙafa, cewa ai abin halitta na da ƙafa, suna ganin su wani abu ne ba daidai ba, sai kuma suka kore abin da Allah ya tabbatar wa kansa. Kaga sun wuce iyaka. Amma su Ahlus sunna suna tsaka-tsaki ne, su a tsakiya suke, ba sa wuce iyaka, ba sa kuma ƙurewa su zama ƙasa-ƙasa kuma, a'a, suna tsaka-tsaki. Ce Allah na da hannu, eh, mun yarda, ba mu ƙaryata ba, mun yarda. Allah na da kunne, eh, mun yarda. Allah na da ido, eh, mun yarda. Allah na da kunne, eh, mun yarda. Amma kunnen irin na ɗan abun halitta ne? A'a, Allah shi ya san yadda idon sa yake, mu dai kawai an ce mu miƙa wuya, mun yarda.
Ko idanka da idan ɗanka iri ɗaya ne? Ɗanka ma. Sai ka samu wani idansa harara garke ne. Sai ka samu wani idansa manya, idanuwansa manya ne. Sai ka samu wani kuma idanuwansa ƙanana ne, sai ka ga yana haka kafin ya gani. Wani sai ka samu idanunsa farare ne ƙal, wani kuma sai ka samu idanunsa jajaye ne, wani kuma sai ka samu idanunsa baƙaƙe ne ƙirin. Amma duk sunansu me? Kaga ku ababen halittan ma akwai bambanci a tsakaninku, balle ko mahaliccin ku Allah. Saboda haka wani tawili duk bai rugu gare ka ba. An ce Allah na da hannu, ka yadda ka huta. Allah na da kafa, ka yarda ka huta. Allah na da kafa, ka yarda ka huta. Allah na da kunne, ka yarda ka huta. Allah na da ido, ka yarda ka huta, shikenan. Saboda haka Allah ya ce ƙasa gaba ɗaya damƙar Allah ne yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Allah zai damƙe ta a hannunsa. Ga Allah nan da girma yake. Kaga wannan yana gwada Allah ba a ƙasa yake ba. Tunda Allah wato ƙasa gaba ɗayanta damƙaƙƙiya ne a hannun waye? Hannun Allah. Ina Allah ba a ƙasa yake ba. Da in ka ce Allah a ƙasa yake, to kana nufin ƙasa ta fi Allah girma. Ta kewaye Allah kenan mana. Kaga ya gwada Allah ba a ƙasa yake ba. Allah yana ina? Yana sama. Sama ma ina? A saman sama. A saman sama. Ba a cikin sama ba. Imala? Eh ko? Kar ku ce na yi kabilanci fa. A saman sama. Ba a cikin sammai ba. Dan kace a cikin sammai ne, sai wani da ƙiƙin ɗan bidi'a ya samu gurin kamawa sai ta wasa da hankalinka. To wanda sama ne? A sama na ɗaya, ko a na biyu, ko a na uku, ko a na huɗu, ko a na, to a saman sammai yake, kaji ɗan bidi'a. A saman sammai yake, kai mulhidi. Mun yi duk abin da Allah ya faɗa mun yi da ba ma jin. Ba ma cin gyaran Allah. ‘Yan bidi'a ne masu cin gyaran Allah. In Allah ya faɗa sai ce, a ba haka ba ne, ba haka ba ne, sun fi Allah sanin abin da ya kamata. Domin kuma duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa tabbatar masa muke, sai mu zauna lafiya. Ba ko ba haka ba ne? Ba kallafa maka ba. Ka je ka yi bincike ya akai kaza, akai kaza, ba ruwanka. Wal ardu jami'an qabidatuhu yawmal qiyamati. Ƙasa dukkanta damƙar Ubangiji ne ran tashin alkiyama. Amma ba za mu misalta ba, ba za mu kwatanta ba, don Allah ba a kwatanta shi da komai, ba a misalta shi da komai. Allah zai damke shi. Zai damƙi ƙasa gaba ɗayanta. Amma yaya hannun Allah yake ba mu sani ba, amma mun imani akwai, kuma ba ma ji. To inda waɗannan kafirai sun san irin wannan matsayin Allah ɗin, ba za su ce a bauta wa wani tare da Allah ba. Wa kazalika ƴan bidi'an mu na yau da muke fama da su, masu faɗuwa su kira shehu, masu zuwa kaburbura su kira shehu, masu shiga damuwa su kira shehu, masu neman tsari da shehu, masu neman agaji da shehu, masu neman taimakon shehu, masu imani cewa shehu na iya musu kaza, wallahi jahilai ne, ba su san Allah ba. Ma qadarullah haqqa qadri. Inda sun girmama Allah hakikanin girmamawansa, wallahi ba za su haɗa shi da wani ba. Wani tsumma, wani tarkace, abu daban can, abin halitta ka tattaro shi ka haɗa shi da Allah, ba ƙaramin izgilanci ba ne, kuma ba ƙaramin kafirci ba ne, ba kuma ƙaramin mushrikanci ba ne. Allah ya wuce haka. Duk wanda yake ƙaddara Allah, yake girmama Allah girman da Allah yake da shi, wallahi ba zai roki kowa ba sai Allah. Ba zai nemi taimakon kowa ba sai Allah.
Ba zai nemi agajin kowa ba sai Allah. Damuwa ba za ta same shi kira kowa ba sai Allah. Ba zai faɗa musiba ba ya kira kowa sai Allah. Ba zai nemi tsarin kowa ba sai Allah. Ba zai dogara da kowa ba sai Allah. Amma duk wanda ka ga yana yin wannan ababai na roƙon wani Allah da neman agajin wani Allah, bai san girman Allah ba, kuma bai kaddara Allah kaddara wanda ya cancanta ba. Ɗauke shi jahili, fitaccen jahili da ƙiƙi. Allah ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati. Allah ce ƙasa gaba ɗayanta wato damƙarsa ce ranar tashin alkiyama. Was samawati matawiyatun bi yamini. Allah ce sammai kuma a ninke suke a damansa. Kaji fa, da samman da ƙasan gaba ɗaya suna ina? Suna ninke a hannun wa? Hannun Allah. Shi Allah ba a cikin sammai yake ba. Eh, wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wa huwa alladhi fi samai ilahun, ai shine wanda yake abin bauta a cikin sammai. Kun ji? Ba wai ana nufin shi a cikin sammai yake ba. Ai huwa alladhi ya'buduhu man fis samawati wa man fil ard. Shine wanda waɗanda suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasai suke bautawa. Ba wai ana nufin shi ɗin ne a cikin sammai da ƙasan ba. Da aka ce a amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikum al-ardh fa idha hiya tamur, ina nufin a amintum man ala sama'i. Kun gani? A amintum man ala sama'i ay yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Shin kun aminta wanda ke saman sammai, wanda ke saman sammai, ba wanda yake cikin sammai ba. Fi a wannan gurin bi ma'ana ala, mun sha kawo waɗannan misalai saboda su harufan jarra sukan iya maye wa juna. Na'am, wani gurin sai ila ya ɗauki ma'anan an, wani lokaci an ya ɗauki ma'anan. Kun gane? Mun sha ba da misali kamar yadda Allah yake cewa siru fil ardi, siru fil ardi. Fi ɗin nan ma'ana ala, siru alal ardi, shi ne ma'anar fi ɗin a nan. Ku yi tafiya a ban ƙasa. In ka ce fi ɗin ma'ana yana nufin ciki ne, to yanzu in kana tafiya kan ƙasar kake tafiya ko kuma cikinta kake tafiya? Samanta kake tafiya. Saboda bi ma'ana fi ɗin a gurin ala ne. Saboda haka sammai damƙansa ne ranar tashin alkiyama. Ƙasai ko? Ƙasai damƙansa ne ranar tashin alkiyama, sammai kuma suna ninƙe a me? A damansa. A gani fa duk a damƙe suke, duk suna nan a hannun Ubangiji. Kenan ba a cikin sama yake ba kuma ba a cikin ƙasa yake ba, yana ina? Yana saman sama, yana saman sama. Akwai ayoyi da yawa suka gwada wannan, amma har yanzu ɗan bid'a masu shirka ba a daina rikici da su ba akan cewa wai Allah yana ƙasa, wai Allah yana ƙasa. To sun fi manzo Allah sanin fasaran Alƙur'ani ko? Sun manzo Allah sanin fasaran Alƙur'ani mana kenan. Tunda annabi ya tambayi baiwa aina Allah, me tace? Fi sama, fi sama idan ai ala sama. Sai annabi ya ce a tiqha, kai ubangidanta intata, fa innaha mu'mina, ita inna mai imani ce. Kaga wanda ya ce Allah na ƙasa ba a sama yake ba, kaga ya gwada ya fi manzon Allah sanin fassarar Alƙur'ani. Ka ayan take daukowa, thumma stawa ila samai, sai ɗauko ayan da Allah yake cewa thumma stawa ila samai, sai ai ya gwada kenan dama Allah a ƙasa yake. Ba haka manzo Allah ya fassara ba. In ka ce ba haka ba ne, to ka gwada kafin manzo Allah sanin fassarar Alƙur'ani.
Kuma in kace kafi manzon Allah sanin fassaran Alqur'ani, me za mu dora maka? Eh? Ba za ku faɗa mu kuna tsoro ne? Sai mu dora maka ce, saboda Allah yake cewa mun saukar maka da Alqur'ani litubayyana lin-nasi, litubayyana, dan ka bayyana wa mutane. Wa mai bayyana wa mutane Alqur'ani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani gigitacce a nan, ɗimautacce, wargajajje, damuwa, ya ce wai shi ba haka yake ba, wai shi ya fi manzon Allah sanin fassarar Alƙur'ani. Annabi ne fa ya karantar da Alƙur'ani, kuma annabi ne ya tambayi baiwar Allah ina Allah yake, tace me? Tace yana sama. Sai annabi ya tabbatar da ita. Kana nufin annabi ya tabbatar da ita akan ƙarya kenan? Kai dan bid'a, kai mushriki, me saka kawo abu na shirka a barka akan shirka da bid'a ka dinga rayuwa? Kana gwada kafin manzon Allah ilimi kenan, kafin manzon Allah ilimi. Zan baka dama malam. Saboda haka Allah na saman sammai. Kaji Allah ya ce ƙasai gaba ɗaya damƙansa ne ranar tashi alkiyama, sammai kuma a ninke suke a me? A damansa. Kaji. Saboda haka Allah yana saman sammai. Yana ina? Saman sammai. Shi yasa Allah a ƙarshe ma ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Subhanahu, tsarki ya tabbatar masa, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka, amma yushrikun, gabarin abin da suke masa tarayya da shi. Duk inda suke sanya Allah ɗin ya wuce nan, dai inda suke ɗora Allah ɗin ya zarce nan. Amma da ke jahilai ne, daƙiƙai ne, a ɗibge suke, a rikice suke, a ruɗe suke, har yanzu sun kasa ganewa kuma sun kasa fahimta. Musan duk wanda Allah bai sanya masa haske ba, wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai sanya masa haske ba, wallahi ba zai taɓa samun haske ba. Duk wanda Allah bai sanya mai haske ba, ba zai taɓa samun haske ba. Saboda haka shi yasa suna nan cikin duhun su, suna ta ɗimuwa, su manta Allah da abin da bai kamata ba. Subhanahu wa ta'ala amma yushriku. Malam ya ce munasabatu hadha al-bab li kitab at-tauhid. Munasabar wannan babi da kitab at-tauhid. Arada al-musannif rahimahullah, mawallafin wannan littafi Allah ya masa rahama yayi nufin ay yakhtima kitabahu bi hadha al-bab, ya cika littafinsa da wannan babi al-mushtamil ala an-nusus ad-dallati ala azmatillah. Yayi nufin ya cika, wato ya cika littafinsa da wannan babi wanda ya ƙunshi nassosi waɗanda suke nuni akan girman Allah. Wa khudu'il makhluqat lah, da kuma irin yadda ababan halitta suke kankan da kai gare shi, wanda haka din mimma yadullu, yana daga cikin abin da yake nuni ala annahu huwal mustahiqqu lil ibadati wahdahu, cewa lalle shi ne shine yake cancantan bauta shi kadai ɗinsa. Wa anna lahu sifatul kamal, kuma lalle shi Allah yana da sifofi na me? Na kamala. Wa nu'utul jalal, da kuma dukkan wasu sifofi na girma Allah yana da su. Fasaran da yake na ɗaiɗaikun kalmomi ya ce babu qaulillahi ta'ala ɗin nan ma'anarsa ai ma jaa fi ma'ana hadhihi al-ayati al-karima Wato abin da ya zo cikin ma'anan wannan aya mai girma mai daraja, min al-ahadith, na hadisai, wal athar, da kuma athar, wato asari asari da suka zo wa'anda suke bayani akan ma'anar wannan aya ta wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Da abin da kaji za a karanto maka a wannan babi na abin da ya zo ne na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran maganganu na magabata game da hakikanin ma'anar wannan aya, game da hakikanin ma'anar wannan aya na gaskiya, ma'anar wannan aya wadda take nufi, ba wadda wasu kawai suka ƙirƙiro suka ciro daga aljihunsu ba. Ma qadarullaha haqqa qadrihi, ma'anar cewa ma qadarullaha haqqa qadrihi ɗin nan, abin da yake nufi cewa ma azzama al-mushrikuna Allah haqqa ta'zimihi, mushrikai ba su girmama Allah hakikanin girmansa ba, ba su bashi hakikanin girman da ya cancanta ba. Idza abadu ma'ahu ghayruhu, tunda har suka bauta wa waninsa tare da shi. Wal ardu, da aka ce wal ardu ɗin nan, ilah har zuwa ƙarshe, shine ma'anin ilah da aka kawo har zuwa ƙarshe, jumlatun haliyya, wato jumla ce ta hali. Jami'an ɗin nan da aka ce wal ardu jami'an qabidatuhu yawm al qiyamati, ay bi jami'i jihatiha wa tabaqatiha, dukkan fuskokin ƙasa da kuma mataki mataki nata, da mataki mataki nata. Akwai ƙasa na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu, akwai na nawa, akwai na biyar, akwai na shida, akwai na nawa, akwai na bakwai. To duka wa'annan ƙasai ɗin jamƙan Ubangiji ne ko damƙan Ubangiji ne ranar tashin alkiyama. Sannan sammai ma gaba ɗaya menene? A ninke suke a damansa. Shi yasa ƙarshe ce tsarki ya tabbatar ma Allah, kuma Allah ya ɗaukaka ga barin abin da suke masa tarayya da shi. To Allah da yake da wannan, kaga ai mai hankali ba zai haɗa shi da wani gurin bauta ba. Sai dai mai gurɓataccen hankali wanda yake taɓuwa shine zai haɗa shi da wani wajen bauta. Amma duk mai lafiyayyen hankali wanda ke cikin hayyacinsa, sannan wanda yake ma'abucin ilimi, ba jahili da ƙiƙi ba, to ba zai haɗa Allah da wani gurin bauta ba, saboda Allah girmansa ya wuce nan, matsayinsa ya wuce nan, ya kuma tsarkaka, ya ɗaukaka daga haka. Amma abun mamaki, har yau ɗin nan mushrikan wannan zamanin ba su daina ba. Kullum suna karanta Alƙur'ani amma ba sa fahimtar Alƙur'ani. Kullum suna fassara ayoyin Alƙur'ani amma ba sa fahimtar su. Saboda me? Su ba ruwansu da ya annabi ya fassara aya, yaya annabi ya fassara aya, yaya magabata na ƙwarai suka fassara aya. Illa suna fassarawa ne da fassarawan ɗan son zuciyan jagororinsu masu masa ƙaryan ceton su ranar gobe kiyama. Haka suke fassarawa. Amma inda suna bibiyan hadisan annabi kuma suna aiki da hadisan annabi da maganar magabata akan fassarar ayoyi, da sun tsira. Da kuma za ka same su a wannan hali da suke ciki yanzu ne wa Allah shirka ba. Amma sun watsar da hakikanin fassarar da aka yi wa ayoyin Alƙur'ani, sun riƙe fassarar kansu, sun riƙe fassarar son zuciyarsu, da shi suke amfani. Kuma duk wanda ya bi son zuciyarsa ya halaka. Shi yasa suka zama a halaki, kuma sun ɓata tunanin mabiyansu. Ke mabiyan jahilai ne, Kisa jahilci babu abin da baya jawo mutum. In an ce musu yi gabas ku yi, su yi, aka ce ku yi yamma haka, aka ce duk abin da aka faɗa, su kamar gawa a gaban mai wanka suke, kuma ba halin su yi tambaya ma. In ka zo faɗuwa ka roki shehu, shehu yana jin ka ne, shehu ya mutu, shehu ne yake buƙatar ma addu'a yanzu. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk wani shehin ka da ka sani yanzu shi ke buƙata a masa addu'a. Ko akwai mai shakka? Babu. Wanda yake kabari shi ke bukatan a masa addu'a, amma kai an mai da kai wawa, an mai da kai gara, an mai da kai soko santolobi, ka je kana roƙon wani wanda shi ke bukatan ma ka masa addu'a. Idan Allah in ba jahili ba zai wannan, sai jahili. Allah ya kiyaye. To inda har suna bibiyan saura minti nawa ne muke da shi? 10? Saura minti 5? A to bari in ƙarasa karatun sauri malam. Na'am. Subhanahu, tsarki ya tabbatar masa, ai tanzihallah, tsarki ya tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala daga dukkan wani abin da ake masa tarayya da shi. Wa ta'ala kuma ya ɗaukaka amma yushrikun, game da abin da suke masa tarayya da shi, bihi min al-asnam, wato ya ɗaukaka daga abin da suke masa tarayya da shi na daga gumaka, wal andad, da kuma kishiyoyi, al'ajiza, gajiyayyu, alhaƙira, walakantattu. Al-ma'ana al-ijmali lil aya, dunkulalliyar ma'ana na wannan aya. Yukhbiru Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana ba da labarin cewa annal mushrikina, cewa lalle su mushrikai, ma azzamullaha haqqa ta'zimihi, ba su girmama Allah hakikanin girmansa ba, ba su baiwa Allah hakikanin girmansa ba, tunda har suka bautawa wani abu tare da shi. Haythu abadu ma'ahu ghayrahu, tunda har suka bautawa waninsa tare da shi. Wa huwa al-azim, alhali shi Allah ɗin nan mai girma ne, allazi la a'zama minhu, wanda babu wani wanda ya kai shi girma, babu wanda ya kai shi ma balle ya fi shi. Alqadiru ala kulli shay'in, wanda yake da iko akan dukkan komai. Almaliku li kulli shay, mamallakin dukkan komai. Wa kullu shay'in tahta qahrihi wa qudratihi, dukkan wani abu da ka sani kuma yana ƙarƙashin rinjayansa da kuma ikonsa. Wal makhluqatu kulluha bin nisbati ilayhi saghira, dukkan ababen halitta kuma idan aka dingina su zuwa ga Allah, to su ɗin nan ƙanana ne, haƙira, kuma walakantattu ne. Thumma nazzaha nafsahu, sa'annan Allah ya tsarkake kansa an shirkil mushrikina, game da shirkan mushrikai, wa tanaqqusul jahilin, da kuma irin nakasun da jahilai suke nasabawa zuwa gare shi. Suka ce Allah ta'ala za a bauta wa wani abu tare da shi, sun nakasa shi. Suka ce Allah a cikin ƙasa yake, sun nakasu ne gare shi. Suka ce Allah a cikin sammai yake, nakasu ne gare shi. Dan suna gwada sammai sun fi Allah girma, suna gwada ƙasai sun fi Allah girma, alhali Allah yana saman sammai ne. Ƙasan gaba ɗayansu Allah ya ce damƙarsa ne ranar tashin alkiyama, sa'annan kuma samman ma a ninke suke, a nannaɗe suke a damansa. Kaga ba a cikin su yake ba. Da haka duk wanda ya ce a cikin su Allah yake, ya nasaba na ƙasa zuwa ga Allah. Tanbihun, mala ya ce faɗakarwa. Ce mazhabu salafi fi qawlihi ta'ala, matafiyar magabata cikin faɗin Allah madaukakin sarki cewa wal ardu jami'an, ƙasa dukkanta, qabdatuhu, damƙarsa ne, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, was samawati matawiyatun bi yamini, sammai kuma a nannaɗe suke, a ninke suke a damansa. Matafiyan magabata a cikin wato game da wannan aya, huwa imraruhu kama jaa, Huwa imraruhu kama jaa, shine wato tafiyar da shi bisa ga yadda ya zo. Na'am, ba a ce damƙansa ba ne? Kar ku ce na ba da misali, ba a ba da misalin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ce damƙansa ne ran tashin alkiyama, ba ka faɗa ba? Amma wasu ɗan bidi'a suka ce a'a, qabdatuhu ɗin wai ma'ana shine mulkuhu. Wala arzu jami'an mulkuhu yawmal qiyamati, inji yan bid'a, yan tawili. Amma matafiyan magabata sun tafi akan cewa yadda Allah ya ce damƙan, eh damƙa ne, ba wani tawili akan sa. Kamar yadda wa'ancan suka yi tawili, wa kallama Allah Musa taklima, suka ce wa kallama Allah Musa taklima, sai Allah ya ƙaryata su a can a A'raf, suratul A'raf. Sai Allah ya ce lokacin da nan Musa zo limiqatina wa kallamahu rabbu, wa kallamahu rabbu. Sai abu Ubangiji ya fito da abun ƙoro-ƙoro. To za haka nan tawilin cewa qabdatuhu din cewa wai mulkuhu ba haka ba ne, a'a damƙansa ne, zai damƙe su da hannunsa. Amma ya hannunsa yake ba mu sani ba, ya damƙan take ba mu sani ba, amma mun yadda zai damƙa. Saboda haka abun matafiyar magabata shine a tafiyar da ayar kamar yadda ta zo, a yi amfani da ita kamar yadda ta zo, a batta kuma a yadda ta zo. Huwa imraruhu kama jaa ma i'tiqadi ma dalla alaihi, da kuma kudurta abin da yayi nuni a kansa, min ghairi tahrifin wala takyif, ba tare da karkatarwa ko juyawa ba, wala takyif, ba tare da kuma cewa da yaya zai yi ba. Ba ruwanka kai zai damka. Sai wani zai ce to da ya zai damka, guda mana mu gani. A ba mu san da ya zai damka ba. Ya hannunsa yake? A ba mu san ya hannun take ba. Amma mun yadda zai damka, ko mun yadda da hannunsa zai damka yadda ya faɗa. Wal ahadith wal athar, wato hadisai da kuma athar al'atiya, wato masu zuwa nan gaba, tufassiruha, za su fassara ayan filla filla, wa tuwaddihuha, kuma za su fito da ita fili. Fa ma yustafadu min hadhihi al-aya, abin da za a fa'idanta shi daga wannan aya, ya ati ba'da dhikr ma yata'allaqu biha min al-ahadith al-warida fi hadha al-bab, wato zai zo baya, wato zai zo bayan ambatan abin da yake da alaka da ita na hadisai waɗanda suka zo a cikin babi. Ina fata mun fahimta. Don haka duk waɗanda suka fassara ayan akasin haka, ko suka yi tawili, ko suka ce ba qabdatuhu innan ba ana nufin damƙa ba ne wai mulkuhu, to wannan a aljihunsu suka ciro, kuma san ransu suka bi, kuma abin da zuciyarsu suke so suka bi. Amma aqidar Ahlus sunna sun yi da damƙar za a yi, kuma Allah zai damƙa da hannunsa, amma ba sa cewa ya hannun Allah yake ko kuma hannun Allah na kama da wani abin halittarsa, su ba su yi da wannan Ahlus sunna. Amma sun yi da za a damƙa da hannu, ya hannun yake an bar wa Allah saninsa, ya damƙar take an bar wa Allah sanin yadda damƙar take. An gane? Saboda haka duk wanda ka gaina wa Allah shirka, yana haɗa Allah da wani abu, to wallahi bai girmama Allah girman da Allah ya cancanta a bashi ba. Inda ya sani ba zai ma fara. Allah ya tsare mu daga yi wa Allah shirka, daga yi wa Allah tarayya da wani abu daga cikin ababen halittarsa. Allah ya azarta mu da tauhidi wanda yake garau, mu tafi akai kuma mu mutu akai, Allah kuma ya tashe mu akai gobe kiyama. Kusan ana gwada mun lokaci yayi, kamar kuma akwai tambaya ko?
Wannan ya ce, salamu alaikum, da fatan malam ya wuni lafiya. Allah ya ji ƙan malam da rahma. Tambayansa shi ne, mutum ne ya bi ɗan ƙala-ƙato sallah bai sani ba, to yaya matsayin sallansa yake?
Kun ji tambayan ko? Wai mutum ne ya bi ƙala kata sallah amma bai san shi ƙala kata ba ne. Sai daga baya sai ya bayyana masa ƙala kato ne. Shikenan. Dama ya halatta mutum ya sallah a bayan masturul hal. Akwai wanda ake ce masa masturul hal, wanda halinsa a ɓoye yake, ba a san halin shi ba. Sai musulmi ne, ya gan shi musulmi ne, baka san halin shi ba.
Kuma dama ana yin mu'amala da mutum ne bisa ga zahirinsa. Sai kai aiki da zahirinsa a matsayinsa na musulmi, baka san aƙidarsa ba, baka san matafiyarsa ba, sai ka bi shi sallah. Sai daga baya sai ya bayyana maka cewa ɗan ƙalaƙata ne, shikenan sallanka ta baya ta yi. Amma daga yau kar ka ƙara. Ina fatan mai tambayan ya ji amsar. Ta baya ta yi, saboda dama shi can ya ɗauka musulmi ne kawai matafiyi akan mai tafiya akan daidai. Ashe bai sani ba wani ɗibgagge ne. Sai bayan ya yi kuma daga baya sai ya bayyana masa akasin haka, shikenan. Sallarsa ta baya ta yi, amma gaba kar ya ƙara bin sa. Wallahu a'lam. Wa alaikum assalam. Mutum ne yake da iyali sai ta ɓata masa rai. Cikin fushi ya fita. Da ya isa ofis ko gurin aikinsa sai tunani ce to ai gara ma kawai rabu da ita ya ƙyale ta. To ban gane wani irin rabuwa ba, ya ɗaga kafa daga abin da take yi ne ko kuma ya sake ta. Yawwa, shi yasa kai sai ya kira yaron sai ya rubuta masa. Ya wata hidima ta fitar da shi.
Bayan ma ya wuce ya dawo da niyyar ma kawai ai takardar da ba kai ba.
Eh.
Shi ya ma janye magana. Amma yana dawowa sai ya samu wannan yaron har ya isar da
Ah, to yi kenan matar ta saku mana. Matar ta saku sai dai kuma ya dawo da ita in sakin bai wuce ƙa'ida ba. Ka gane? In saki bai wuce ƙa'ida ba, kana da dama ka ce ka dawo da matarka. Ka gane? Misali saki ɗaya ne ko saki biyu ne. Kai dama can saboda fushi ka riga ka sa an rubuta da umarninka a bata a matsayin cewa ka sake ta. Kuma shi wanda ka aika ya aiwatar.
Inda nake gani iskalin yake nan.
Na'am.
Shi yana gani bai ba da umarni ba, bai ba da shi yaro umarni ba kai mata ba.
Ah, to ai ya riga ai ko bai ba yaron ba, rubutun da yayin shine yasa aka yi rubutun.
Amma bai ba shi umarni ya kai mata ba.
Bai ba shi, amma ai ya kai mata. Tunda ya kai mata kan ta gani ta karɓa, shikenan ya tabbata. Yi a sosai ma. Me ya rubuta to da me ya rubuta a jikin takardar ba sake rubuta ba? Eh? Aha. Ya ba ta kuma ya shiga hannunta na saki wance. Ya saki mana. Sai dai kuma yanzu na malam.
Har yanzu shi kuma yanzu in na ce maka rubuta mun kaza.
Eh. Na'am.
Amma ban ba ka umarni ka je ka aiwatar ba.
Eh.
Wannan abun. To nan ne ɗan abun yake da ɗan.
To ai shi ma yaro akwai iskali tare da shi, tunda shi ma da aka ce ya rubuta, ai shi ma ya ɗauka an ce bayar ne.
Shari'a za ta yi amfani da zato zaton?
Yi? Yi? Yi, ai ta bashi to ai ya rubuta sakin, ga sakin a hannu kuma an miƙa mata, kuma da umarninsa, kuma niyyarsa saki ne. A'a. Kuma ai bai ce kar a bata ba. Sawa ya a rubuta, sawa ya a rubuta, ka rubuta mata saki. Shikenan kuma kana cewa rubuta mata saki, ya rubuta, kuma baka ce a'a fa kar fa ka kai mata takardar sakin nan fa. Yawwa, ya ka ce ka rubuta ka kawo min in ajiye tukunna, ka ce rubuta mun saki. Kuma a sakin ne adadin saki ka sa rubuta. Ai ba a wasa da shi. Ba a wasa da shi. In ka riga ka furta shi ya zama. Saboda haka da kace a rubuta ma saki kuma aka rubuta, aka je kuma aka bata kuma ta karɓa ta su. Wa alaikum salam.
Ba daidai gaban ai a lokacin ba ya bar wa yaron takardar da yana buƙatar ya riƙe.
Kaga zahirin maganar ma kenan. Ai ya riga da ya kulla aniyar haka ne.
Shi yasa ma da ya ba din ya tafi, saboda kawai ya gama kulwa. Wa alaikum salam.
Farko dai ina mai roƙon Allah ya jaddada rahama ga malamin.
Amin ya Allah.
Baran manta da lokaci da ƙarshe ba.
Na'am. Na'am.
Yanzu amma
Na'am. Amin ya rabbal alamin.
Akwai wasu abokanan kasuwa ne.
Na'am.
Faɗa a gabana sai ya masa kayan Babansu mai kuɗi ne.
Eh. Na'am.
Shi ma ɗayan babansa na da asiri.
Na'am. Na'am.
To shi wancan da babansa ke da kuɗi mai yawa.
Na'am.
Idan abin da babansa ya ɗauki daidai ko cutar mutum ko zalunta duka ɗan.
Eh.
Shi kuma ɗayan matsakaicin ƙarfi.
Na'am. Na'am.
Idan babansa ya ɗauko abu mara kyau, baban ya ce kaza kaza, Allah ya hana.
Na'am.
A kiyaye.
Na'am.
To da suka samu saɓani haka, yaro da yaro, sai ɗaya ɗan mai kuɗi sai ke wannan kuɗi a kan shi ai yana saɓa baban shi ya abin yake mana. Shi ɗan mai kuɗin ɗan mai matsakaicin ƙarfin akan ai shi bai bin baban shi sakamakon yana faɗa wa baban gaskiya.
Na gane. Eh. Eh.
Shin ya me hukuncin ɗa da yake faɗa wa baban shi gaskiya ko da maganar gaskiya bai wa baban daɗi?
Dan kirki ne hukuncinsa. Dan kirki ne.
Shi kuma wancan
Amma lokaci ko? Malam lokaci. Kana ji na ba? Dan kirki ne. Sai dai ya faɗawa baban ta hanyar hikima da girmamawa. Ka gani? Ba ta ka san mutane mu da yawa su gane cewa ya ake wa babban nasiha, ya ake wa wanda ba babban nasiha. Mahaifinka dole ba za ka je ka same shi kana masa tsawa, kana zare masa ido, kana gaya masa abu. Haka nan abin da muka gaya masa da hikima. In dai ka ga gaskiya ka faɗa masa ko da zai ɓaci. Amma ta hanyar hikima. In mai haka kuma ya kyauta, ya yi daidai, saboda dama gaskiya ba an ce a gaya wani ba ne ban da wani. Kowa an ce a gaya masa. Ina fata mallam ya fahimta. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.